Da na yi aure, ko da mijina ke ta na kafin mu aure, na gaya mishi mu gidanmu ba mu girki. Mai aiki ne, don haka ban iya girki ba. Duk kuma gwaji ne. Dan ban san a samun unnecessary pressure bayan aure a ce girki safe ran, I don't want that. In as much as ina son girki, kuma ina son alone time ɗina. I'm an introvert naturally. Ina son ganin ni kaɗai a gida, a ɗan gefe maybe na kunna TV, ina danne dannen waya, ina kallo, ina dai, I love my alone time. So ban son abin da zai takura mun, ban, I don't do well da takura gaskiya. So ya ce, a kake san namiji in yana son ka ba abin da ma ba zai ce ba.
Yana son ka idon shi a rufe yake.
Exactly. Kar ki damu, ai ni na iya girki, ashe bai iya ba. Ai ni na iya girki, zan dinga mun. Na ce to ba damuwa, ni dai na gaya ne in fitar da hakki kafin ka ce na cuce ka ko wani abu bayan aure. Aka yi aure, ya ce ma a gashi yana expecting baƙi za su zo.
To.
Ban taɓa manta, ina ga just a week ne bayan aure ko mai over dai. Ya fita, I think bai dawo ba sai towards irin 5 p.m. ɗin nan. Abin da muka yi niyya ko sun zo ai da su cincin ɗin amarya da su drinks zai a ba su a wuce gun.
Kawai za a ba su.
Ya dawo da na gama girki na, alhamdulillah. Na jera komi. Suka ci abinci suka gama santi. Ya ce wa ya girki, ni dai ɗaya ne a gidan. Na ce ni ne na ɗan yi jagwalgwalo. Ya ce wannan ya fi ƙarfin jagwalgwalo. To kin ga a nan na fitar mishi, na ƙashi kanshi mijin na ƙara mishi martaba ne ko ya Hausa yake, like, oh, my wife can cook.
Magic.
And duk inda zai je, ba ma shi ba, mutane sun san kai matan wane ko in dai girki ne fa ta iya.
Ta iya girki. Mm.
So ba ma wai wannan ba. Kin yi samu matsala da mai gidanki, ta ya za ki kama shi? Ai shiga kicin. In fa kin san kanki, misali akan ce mace kowa da nata dabarun. Wani dabaran ta kicin ne, kowa da nashi fa
Sirrin.
Exactly, sirrin. Ki shiga kicin, ki abin da ki ƙura ƙaryan ki zan ce ko me dabaran ki a kicin ki kawo. Kin ga ko ta nan yana gyara aure. Kuma ban manta sanda na fara harkan content ɗin nan, akwai wata mata a Ghana. Ita ta bani ƙarfin gwiwan wallahi ci gaba, because kuɗin ma bai fara zuwa ba balle in ni ban ma san da kuɗi a harkan content ba. Da na fara, I was just doing it for the fun of it.
Gaba ɗaya.
So matan nan ta min DM. Na ga DM ɗinta, ni ce wance wance daga Ghana. Allah ya miki kaza kaza, Allah addu'o'i. I was shocked, surprised, na ce a'a. Wallahi in kin ga kin gyara min gidana. Apparently they were having issues da mijinta akan girki.
Allah sarki.
But da ta fara, because one thing with my videos, ko ban yi voice over ba, kawai ka kalla. It is short and precise.
Sosai.
Zaka gane, zaka fahimta. And I'm good. Da a ce girki ma bai zaɓe ni ba, kilan zan yi kyau da koyarwa, ina son koyar da abu. Ta ce min wallahi girkinta ya gari daban da su faɗa da mai gidanta ta manta.
Allah sarki.
Da ma tana son ta dafa abu, kawai page ina take zuwa ka addu'o'i addu'o'i. Bayan ita wasu ma haka. Na ga ba ma fa Najeriya ba kenan. So wallahi abin da ya ƙara like bani ƙaimi in yi, because harkan especially food content creation sai kana da kuɗi zaka iya harkan nan.
Ƙarfin gwiwa. Sosai ma.
Because cefanen ba normal cefanen gida ba ne. You keep spending money not just on the cookwares, maybe food warmers masu kyau me shi kanshi cefanen lissafi ne na daban.
Mm. Abin da za a ci. Mm.
So kin ga you have to have wani dai abu dai standby da zai dinga supporting wannan.
Haka ne.
Especially idan you're not making money from it. To kin ji girki ba ƙaramin tasiri yake da shi ga ƴa mace ba. In dai kin iya girki, wallahi is an added advantage to you as a woman.
Mm.
Not just for your husband o. Ke kanki abin alfahari ne, kina son ki ci wani abu, kawai ki shiga kicin ki dafa ma kanki. Ki zauna ki ci iya son ranki.
Sosai. Mm.
Shi kanshi wani abu ne. Ka a ce an restricting komi namiji namiji namiji, a'a, ke kanki abin alfahari ne yau yaranki duk inda suka je suka da a mu abincin mamanmu, abincin mamanmu na so, saboda mene?
So.
Abincin ki na da daɗi. Abin alfahari ne sirikinki ne, a'a uwar miji ne ko uban miji, ƙannin miji ne. Amma cire wannan, ni kin ga babana kan in rabu da, ba wai rabuwa rabuwa ba, tunda yanzu kwashe na nisa da shi ban Zaria.
Mm. Mm.
Amma in dai na je Zaria, ba a wani abu da yake so illa ya ci abinci na.
Yana marmari.
Yana marmari. Not because iyayenmu ba su iya girkin ba, a'a.
Masha Allah.
Ko da nike gida kullum da kulan shi. Because me, ta ya zan nemi aljanna na kafin mu rabu? Kuɗi dai Allah na tuba ba matsalan shi ba ne ko wani abu. Just this small abubuwan kyautatawan nan. So kullum ne wani abincin da na ga zai burge, kulan shi na nan zan sa in aika. Har ya zo ya saba da abinci na, har zai kira, "Me kike da shi a gidanki?" Bakin san tsofaffi wani zubin da ɗan abin da baka yi da ba sai ga suna yanzu ɗan kwaɗayi da sauran.
Haka ne, eh. Suna yi, Sosai ma.
So inda ban iya girkin nan ba, ai kin ga I wouldn't have been able to, let me say, satisfy his cravings misali.
Sosai ma, haka ne.
So gaskiya girki ba ƙaramin tasiri yake da shi ga ƴa mace ba. Balle kuma yanzu ma da you can even monetize your girki. Whether be it lunch packs ne, kina catering ne, kina content ne, ga sunan da yawa.
Ya zama na kuɗi. Kala kala.
So girki honestly a food industry zan ce ko a part a niche ɗin abinci, there are so many things you can do. Shi yasa yana da kyau ba wai dan wani ba, dan kanki ma kawai ki iya.
Masha Allah.
Gaskiya shine magana.
To wane irin girki ne fi jan hankalin masoyanki a shafinki?
Ai kin ga da amsa. Kin ga bulk cooking ɗin nan?
Eh.
Because they are like, ke ga ki mutane a video suna mun kallon Exactly, I'm too fragile, ba zan iya certain things ba.
Ke ɗaya.
But ni, don't challenge me. Ko kuma kaka ce a ba za ki iya abu kaza ba, zan yi in gwada maka zan iya misali. Za a ga ya kike kinkiman ƙaton tukunya, ya kike abun nan, ya kike abun nan. In kana son abu kuma tsakani da Allah kake, ba damuwa, ni ban jin duk wa'innan abubuwa. So the type of content da mutane na ke so, kin ga abincin sadakan nan da nike carrying them along the process, da kuma gaskiya because my videos kamar yadda na ce miki are precise and short. Ƙarya ne ki kalli content ɗina ba ki gane ba ki zo kina tambayan wani abu, because it is like straightforward. So mutane na son it that those type of content da ka kalla ka gane, za ki iya recreating on your own. Da kuma harkan gashi dai ta raba abincin nan mai yawa kuma gashi ma mutane ta je ta raba mawa. So these two type of content su mabiyana suka fi so gaskiya.
Masha Allah. To ya kike shiryawa kafin ki ɗauki bidiyo ko wallafa sabuwar girki?
To ni zan iya ce miki I can be serious and sometimes rayuwa I cannot, sometimes I'm not serious. Zan iya wayan gari da daddare kawai ina zaune wani abu ya tsungule tashi ki shooting wani content, because already studio ɗina da light ɗina everything is there, kunna kawai zan yi fara aiki misali. So sometimes I do plan, yau in na tashi zan yi shooting misali content uku, huɗu, biyar. I'll make sure the ingredients are there misali. Wataran kuma kamar yadda nace ina zaune, in kun ga videos ɗin da dai gani nan ne a cikin videos ɗin, ba wani shiri na musamman, kawai kusan cewa bidiyon ya zo ka ne kawai na shiga studio na yi shooting abuna.
Kika shiga, eh.
So there are days that I plan, okay, I will do this, this, this today. Akwai ranakun kuma kawai da zan tashi ne kawai in shiga studio in yi abin da ya samu, because you need to be consistent a harkar nan. To kin ji gaskiya I don't.
Kai, masha Allahu. Ni duk tunanina ai za kina da ma masu ɗauka miki sai kin kira wasu a waya, a'a za a zo a haɗa mun kamera, a haɗa mun wuta, a haɗa mun waye.
No. Kin ga abin a tambayan da babana ya mun kwanaki kenan da ya fara a Facebook. Sai ana ta mishi suggesting, dama mamana ne ke Facebook ɗin, in content ɗina ya faɗo sai ta ce a ga ni fa kaza kaza su kalla. Sai ya fara shi ma. So sai in an mai suggesting content ɗina, kin san the more kana kallon content ɗin mutum, the more ana maka suggesting.
Ana maka, Eh.
Ran da ya min tambayan nan wai yaya nike abubuwan nan.
Gaskiya. Gaskiya bari mu je hutu, in muka dawo mu ji wannan labarin. Masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci a cikin shirin namu.